Shugaba Donald Trump ya ayyana Amurka a matsayin ƙasa ta farko wajen samar da mai a duk duniya. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X, Shugaba Trump ya nuna Amurka ita ce ƙasa mafi girma wajen samar da mai a duniya, nesa ba kusa ba. Saboda haka idan farashin mai ya tashi, muna samun kuɗi sosai. Amma abin da ya fi ɗaukar hankalina da muhimmanci a matsayina na shugaban ƙasar Amurka shine dakatar da abin da na kira da muguwar daula, wato Iran, daga mallakar makamin nukiliya domin kada ta kassara Gabas ta Tsakiya har ma da duniya baki ɗaya. Kalaman shugaba Donald J. Trump na Amurka kenan. Ko za a iya fassara wannan matakin na Trump da shugaba mai kishin 'yan Gabas ta Tsakiya ta duniya? Malam Umar Magajin Umar masani kimiyyar siyasa ne a Najeriya.
To ita Amurka, kasancewa ta ƙasa wacce take ainihin fitar da mai a kasuwar duniya, mutane da yawa za su yi tunanin cewa wannan kalamin na shugaba Trump gaskiya ba ne, cewa ita ce tafi kowace ƙasa fitar da mai, domin ba ta cikin alƙalumma ko kuma ƙididdigar da ake yi ake samarwa da ƙasashen da suke cikin ƙungiyar OPEC. Da ita da Rasha dukansu suna gaban kansu ne. Kaga ita Rasha ita ce kan gaba wajen fitar da gas a duniya, ita kuma ƙasar Saudi Arabia ita ce kan gaba wajen fitar da fetur a duniya. Amma Amurka tana kirari da yake wannan alƙaluma da Amurka ke kirari da su gaskiya ba alƙaluma da ke tabbatar tantance su ba, domin da yawa ita Amurka tana da hali da take irin wannan hawan ƙawara da barazana don ta nuna wa duniya cewa ita babbar giwa ce. Da Allah ko wannan abun gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma dai magana ta gaskiya shine ita Amurka tana da isasshen mai wanda take amfani da shi a cikin gida, kuma take amfani da shi a ƙasashen waje, take fitarwa a kasuwar duniya ta mai. Wannan magana kalamin na shugaba Trump kawai kalami ne irin na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ya saba da irin wannan barazana da kuma irin wannan maganganu na nuna isa da nuna ya kai isa wada, don ya rinka ba duniya a tsoro, ƙasashen duniya da suke gaba da shi su riƙa jin tsoro, wanda ke jin tsoron su, wanda kuma ba sa jin tsoron su da su sun san halin su kuma sun halin ƙasashen ba su yan kanzagin shi wanda ke mulkin Amurka yanzu. Amma dai magana ta gaskiya shine ba wai yayi ne don kariyar ƙasashen duniya ba ko kariyar wannan yanki wanda yake da muhimmanci ga siyasa da tattalin arziki na duniya. A'a, wannan yayi ne kawai don haɓaka gwamnatinsa wacce take fuskantar matsin lamba a cikin gida da ƙasashen waje, biyo bayan irin matakan da take ɗauka, yaƙi da take ainihin aiwatarwa a ƙasashen duniya, da kuma salon mulki irin nashi na kama karya, duk da yake yana kiran cewa shi ɗan demokradiyya ne.
A bayanin Trump dai yana jaddada cewa babban abin da Amurka ta fi mayar da hankali a kai shine hana Iran samun makaman nukiliya, duk da cewa hauhawar farashin mai na iya kawo riba ga Amurka. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.